Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Fuad Umar ke sallama, masu gudu, ku gudu. Mun zo mu faɗi muku gaskiya again on Qibla FM. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shiryenmu. In kamin shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku log on ku listen from A to Z. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, yau sauran sati ɗaya da za a yi wannan babban judgment na shanin belin shi. Sarki Yola judge ya take wato note abin da yake zai consider, amma the information made available to Qibla FM yana nuna cewa kaman pressure na yawa kan shi, wasu sun soma masa mishi. Yanzu ya fall cikin wannan tarko nan ko da a'a, Sarki Yola ya saya ya wato ya yi independent as a judge, ya render justice, ya yi adalci? Shi ne tambayar nan da yake yana nan on the table a wannan lokaci on Qibla FM. Duk inda kake sauraron mu, ka gama wato yan wayenka muna nan kai tsaye on Qibla FM yanzu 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 nan. Amma kamar da na fada, masu gudu su gudu, nan ba wasa, ba ka masa muna mu yi karya, ba ka masa muna mu ɓoye wato gaskiya. Fuad Umar kenan. Wasu yanzu na suna neman magani su da za a ba su su sha duk sun ji sallama Fuad Umar. Let's go yanzu na mu have a discussion. Ah, ajiya, ajiya, ba shi magani da ruwa ya sha. Mara wanda yake ba su so adalci, su suna nema ba su magani ne su sha, domin sun ji sallaman Fuad Umar, ba fault su ba ne. Wanda kuke sauraron mu again, na ce muku welcome, welcome to Qibla FM. Yau sauran sati ɗaya Sheikh Dr. Abdul Jabbar zai je back to court. Alkali Sarki Yola ya ce wai on the 31st of this month, watan ga wata na uku na wannan shekara 2022, March 31st 2022, ya ce wai zai zo ya decide shanin belin nan, shin ya ba Sheikh Abdul Jabbar bail ko dai a'a, kar ya ba shi bail. Amma ya ce decision na zai weigh ababai da dama sannan ya render wannan verdict nan. To turan da ya doki wannan alkawali ya ce in Allah da next Thursday kenan, next Thursday, ranar Alhamis mai zuwa za a yi wannan zaman. To ya so mu samun pressure kan shi. Wasu mutanen da yake thank you, thank you. Wasu mutanen da yake ba su son wannan adalcin nan sun soma masa mishi shi wannan alkalin. Da safe su kira shi wa alkali kwan lafiya, da rana su kira shi sanda rana, da dare zai kwanta suna masa mishi gaisuwan da yake sai su ce sun kira su duba lafiyan shi ne. Amma jama'a, tun lokacin nan da alkali ya ce zai ba da wannan decision batun belin nan, lokacin suka fara masa mishi. Wanga ana kiran shi judicial wato interference kenan, shi shige cikin aikin doka shi suke yin nan, suna son su bata hankalin shi alkalin nan. Waɗanda suke masa ma alkali Yola, Sarki Yola da kira parties, su ne waɗanda yake sun kulla wannan sharin nan a kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Shi aka waye gari sun fara kiran shi. Akwai wani na nan da ya kira alkali Sarki Yola jiya jiyan nan, wani gaisuwa yana mishi cikin wannan maluman nan, wai ya kira yi mishi barka da Ramadan, sanda shan ruwa, tun azumin bai kai ba fo jama'a, shi yasa ya kira shi. Wannan kuma malami ne da yake yana cikin waɗanda yake suna wato kukkulla wannan shari kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Suna kukkulla wannan, sun kira suna mishi wannan gaisuwa. Wani cikin su ɗaya kuma yake gama alkali wai suna fariya da shi, wai suna fariya da shi, amma aikin da yake yin Allah kawai ne zai saka mishi, ya musu menene, ya musu menene. Wannan abin da ake yi ma alkali Sarki Yolan nan, ɓangare da yake yin wannan before jama'a, ɓangare waɗanda suka kullama Sheikh Dr. Abdul Jabbar sharri, su suke masa mishi da kira, su suke masa mishi da wannan kilari da gaisuwa gaisuwa dare rana yamma su ta kiran shi. Amma ɓangaren Sheikh Dr. Abdul Jabbar sun respect kaman shi nan judge ne, sun ba su yin wannan abin nan, ba su kira shi suna mishi wannan pressure da.
Yanzu tsakanin bangarori guda biyun ga, su wa ke tsoro kamar an yi adalci, su wa kuma ke shakka, suke use manipulation, suke pressure wannan judge nan? Definitely su ne ɓangare waɗanda suka kulla ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar wato shari. An ce an kai magana gaban alkali. Alkali ya ba lauyin gwamnatin Kano su yi magana, sun yi magana. Ya ba ɓangaren Sheikh Dr. Abdul Jabbar su yi magana, suka yi magana. Ya karɓi littattafan da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya kawo. Alkali ya ce ya je ya study wannan littattafan nan, ya dudduba cikin maganganun da ke ciki, ya ji maganan ɓangaren duka, ya auna, ya make a decision. Sai kuka fara kira alkali bayan an gama zaman kotu. In da su suka kira, in ba su son su yi kai kamar sun kira saboda case in nan ne, sai su ji wa alkali sanda shan ruwa. Alkali, ya iyali, ni ne kaza, na kira maka fatan alkhairi. Ku faɗin da yake kuna cikin case in nan fawo, kuke masa mishi da wannan kira. Alkali Sarki Yola ya gama cikin su da kaman kar ya kira shi kuma. Ya ga mishi, domin mai shi ya masa mishi, yana tambayin shi wai cikin ina aka kai batun case in. Alkali Sarki Yola kuma ya ce wato lauyoyi na zuwa wurin nan suna riƙe da filin case in, suna magana da mutan duniya, wato yan jarida da gidajen wato news agencies duniya. In wani abu ne, ku tafi wurin nan kuna samun wannan labaran nan. Amma sai su kira shi wa ina ka kai da maganan nan. Jama'a, nan su bayan sun yi mishi wannan tambayan, ranar da ya yi wani magana, sai su samu idea abin da yake so ya yi, ko a'a, su masa mishi, su sa mishi wani ra'ayi, su yi fata kamar aka zo wannan zaman nan ya zo ya musu wannan aikin sunna. Wannan ba adalci ba ne. Wannan alama ne kamar in aka bar abin a yi adalci, aka clear field nan, aka aje alkalin shi kawai, ba da an masa mishi da wani fitina ba, ba da an ce mishi an zo a ci mishi mutunci ba, kamar yadda wasu suka saba, in ba ka yi ra'ayi da su ba su ci maka mutunci. In alkali aka bar shi ba fitinar shi da wannan ababen nan ba, jama'a, ranan Talata, ranan wato Alhamis mai zuwa, to ba shakka ya kamata kuma ina ga ya ba Sheikh Dr. Abdul Jabbar bail. In ka duba condition da ake meet sannan a ba mutum bail, Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya meet wannan condition na ma ya wuce. Domin duk lokacin da yake in wani aka je da case daga court, akwai ababen da yake ana duba sannan a consider wannan bail nan. Cikin wannan abubuwan nan akwai shin wanda ake son a ba bail in mutumin kasan ne, mutumin garin ne? In aka ce eh, to shi wannan mutumin in aka ba shi bail in zai gudu ne ko dai a'a, in ana bukatan shi ya komo court za a same shi ya komo? Yana cikin abin da doka ce a duba. To, sha'anin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kowa san mutumin Kano ne, kowa san mutumin Najeriya ne, ba inda za shi, iyalin shi, mata, wato ‘ya'yan shi da kowan shi Kano suke, ba inda za shi duniya. Da aka ja aka zauna aka ce an yi wani abin da yake aka ce mukabala, na ce muku ba mukabala ba ne. Bayan kare wannan abin nan, ba irin wato maganganu zafin zafin da ba su ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba, amma jama'a, ina bai tashi ya te ko ina ba, Kano guda gudan ya zauna. Allah ya kiyaye shi wurin nan, ba inda ya gudu ya tafi. Shi yasa wani zance ya gudu bai taso ba. Sheikh Abdul Jabbar ya pass wannan testing nan, an check shi out. Cikin abubuwan kuma da yake ana duba, shin abin da ya je aka ce aka zarge shi da shi nan, akwai shakka ciki? Shakku dayawa, duniya kowa ya sani. Shakku zalla ke cikin maganan nan, babu wani hujja. Magana ne da yake in ba domin yan siyasa sun doki karfinsu na mulki suka masa ba, da Sheikh Abdul Jabbar case in shi nan da ba shi kurkuku. Sam, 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 da ba shi kurkuku. Inda kamar mu doke shi wani jihar daban ne inda yake wurin nan yan siyasan nan ba su mafiyanci, Da ba shi kurkuku. Amma da yake yan siyasan sun doki ƙarfi suka masa, she ya kasance yana kurkuku. To wannan nan shi ke bari wasu suke kallo kamar wani babban magana ne, ba babban magana ba ne. Abin da aka ce yayi nan bai yi ba, sharri ne. Amma ka gan yan siyasan suka sa ƙarfi cikin abu, wato sai su yi abin da suka ga dama inda suke kan mulki. Wannan kowa sani, duniya kowa san wannan abin nan. Ashe sa independent minded people, in ka duba case duka kana fidda batun yan siyasa nan ka yi adalci. Sheikh Abdul Jabbar case ga ya win case ga, wahala kawai ne suke bashi. Case in da ke aje kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar da ake kai kawo wa court, a taya komo, a bar shi cikin kurkuku, wasu na sa shi wuya, wai yana jin zafi. Wannan case in ya win case in nan jama'a, an kulle shi wurin nan ana ba shi wuya. Shi da gaske maganan nan, kuma su ma sun san haka nan. To yanzu sha'anin belin kuma, shin wannan abin da aka zarge shi da shin nan violent crime ne ko dai ya ba violent ba ne? Clean, bai yi wani, Sheikh Abdul Jabbar bai kashe mutum ba, bai taba ce a kashe wani ba. Ka gani wani abin da yake yana nan decent person, mutum ne da yake clean, bai da wannan recording nan. Bai taba ce kuma yana da waɗanda zai tura su su je su kashe wani ba, bai taba yi ba. Jama'a, ku duba da kyau fa, wannan abubuwan duka ba shi cikin lifestyle shi. Yanzu na ga muku, masu gudu su gudu. Fuad Umar ya sallama yake maganan nan, dole ne ba kai in baka da thick skin baka ka saurara Cable FM ka ji wannan maganan ga, domin gaskiya ne. Mun push gaskiyan nan ya shiga cikin makogoro ka shiga. Gaskiya da yadda mun push ba kan da zaka yi gaskiya gashi nan karara, ka zo ka labe wani wuri wai ku. Sheikh Dr. Abdul Jabbar bai taba kashe wani ba, bai taba ce yana da wanda suke zuwa su kashe wani ba, ko ya aike wani su zo su kashe wani ba. Wannan duka bai taba yi ba. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba threat ba ne for the public. Dukan ga yana cikin abin da yake ana duba sannan a ba da bail. Ko kai makiyin Sheikh Dr. Abdul Jabbar ne, wannan abubuwan da na lissafa duka ka san kamar gaskiya ne. Mutumi ne da yake bai da wannan record, kai da kan ka sani. To shi abin da ya sa su fargaba ke na tsoro, kamar an aka je kan doka da yanda doka ya ba da a recommend a use scaling nan a yi wannan decision nan, sun san sarai, sun sani karara Sheikh Abdul Jabbar an ba shi bail. Shi yasa suka yi zafi suna masama wato alkali Sarki Yola. Abin ban tausayi, domin gashi doka ya gwada abin da ya kamata yi fa. Dokan nan ya nuna abin da ake consider sannan a baka bailin nan. Shi yasa wannan judgment da za a zo a yi ranar Thursday mai zuwa, 31st of March 31st 2022, wannan zai gwada a ga a kara gani shin alkali Sarki Yola yana da niyyar yin adalci, yana da wato ƙarfin jikin da yake ba su ya baya firgitar da shi, ko a'a ya nuna so much game da wannan case in ga. Next Thursday abin an fahimci abin nan. In dai niyyar ya zauna ya adalci yake yi, an gan alaman nan. In dai zaman shi kuma su wannan mutanen da suka yi makirci su suke control shi, ranar nan kuma an gani ya fito karara. Domin kun gani, kun gan abin gashi nan, tun waɗanda yake sun san law, sun san doka, in ka tambaye su sun gada maka criteria da yake wato judges suna use su consider bail application. Wannan duka Sheikh Abdul Jabbar ya pass. Wanda kuka saurara mun Kibla FM, duka Sheikh Abdul Jabbar ya pass. To nan in mutum ka qualify a baka wannan bailin nan, sai ba baka ba, jama'a, ka kira irin wannan zaman nan adalci? Ka ce wannan akwai alama adalci ciki? Dole ne ka yi tunani ka ce kaman ana control Sarki Yola ne. Dole ne, domin ga shi na paper. Bi ma'ana the only wato excuse shine wanda yake an zo an kulle kurkuku na sunan shi Sheikh Abdul Jabbar.
Shine dalilin hana shi adalci. Amma da wani daban ne, da an bi dokan nama mai shi adalci. Simple as that. Kun gani ko? A Kibla FM kuke sauraron mu, suna na Fuad Umar. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Muna wato bibiya wannan shani da kyau, kuma muna jan kunni alkali Sarki Yola. Muna fata Allah ya bashi ƙarfi yin adalci. Yin adalci, ya sa ya ga adalci ya yi, komin daci ya yi. Shi dai kar ya damu, a wasu sun zage shi, wasu sun ci mishi mutunci, wasu sun ce sun zage iyayen shi, wasu sun zage kakannin shi. Kar ya damu da wannan wasu wasun nan. Ya tuna kaman adalci nan shi Allah Azza wa Jal yake so, shi ne abin da ya kamata ya yi. Sheikh Dr. Abdul Jabbar bai da niyya yin magana na batanci ga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, karya ne. Komin dogon gemu wanda ya ce maka yana zagin manzo Allah, karya ne. Ni Fuad Umar na faɗi. Siyasa ne, siyasa ne ake yi kuma sun saba yi, amma she zamana yanzu ne an hada da sunan manzo Allah ne kawai domin a samu abin da ake buƙata. Wai, Brother Fuad, Brother Fuad, kaka faɗi haka nan domin ka doki ɓangare. Na doki ɓangaren gaskiya ne ayi. Bangaren gaskiyan ka doke shi, shi mai kyau ne. Matsalar ne shi ne ka gan zalunci ka doki ɓangare ka taimaka a zaluncin nan. Shi ne matsala. Tun da ka ce na doki ɓangare na wato kare mutunci wanda aka tuce, aka ga wannan ba abin kunya ciki. Shi yasa suna fari haka, sha abin na ban dariya. In samu wani shayi, ga shayi ma nan, bari in sha kadan. Eh, shayin ga ban ba su sunan shayin ga. Ba su deserve su sha wannan shayi ba. Ba su deserve ba. Ranar Thursday, Sarki Yola, ku bar shi, ku bar shi independently ya yi aikin shi. Independently. Alaman fargaba yasa suke masa mishi batun wato decision bail da zai yi next Thursday. Wanga duka tactics ne da yake suna yi zuwa su tsoratar da shi alkalin, su firgitar da shi. Shi yasa kiran ya mishi yawa. Iya kashe wayan ga su kira nan, iya kashe wannan su kira nan, kiran ya mishi yawa. Suna so su make sure kaman abin da suke so shi zai yi. To na matsayin shi na alkali, na ma'anan shi kenan? Ina ma'anan shi kenan? Bai da ma'ana. Kuma wannan kuma next Thursday na lokacin zai zama test ne, jarabawa ne for shi Sarki Yola alkali. Test ne, babban jarabawa ne ranar nan. In ya fail, wanga mutane suka control shi, then I forget abin da zai yi baya. I forget. Domin kira kira pressure da suke mishi, mun ji ka ce za ka bashi bail, wallahi kaka bashi bail nan, aka ga abin da ya sa ne a kare kaza kaza, kaga kaza. Wanga pressure da kuke bashin ga duka, ba ku yadda da shi ba kuka kai kesin gaban shi. Yanzu kuna ga alama karara. Duba Sarki Yola cikin maganan wayanda suke tare da shi, suke magana da wani bangar, suka ce duba gaskiya shanin belin nan, belin dai ya qualify, ba abin da ya hana shi bail cikin doka. Jin haka ne suka fara masa ma Sarki Yola, suna masa mishi. Wanda Sarki Yola da camfin shi, camfin Sarki Yola, wato wasu da yake sun yi magana privately, suna gwada kaman in dai doka za a bari aiki da shi, a bar shi ya aikin shi da shi.
Amma abin da ake mishi nan, kamar an san abin da doka ya ce ya yi, amma ana so a masa mishi ya yi abin da su suke son ya yi. To nan jama'a, in aka yi haka nan, ina adalci? Babu adalci. Shi yasa shanin Sheikh Dr. Abdul Jabbar kari ya su madabin wasan yara, ko da yake ma shanin mukabala da aka yi wannan, wato practicing da suka yi na fina-finan Hausa da sauransu, suka ce mukabala ne. Na gaya muku suna wannan mukabala, na ce muku wannan ba mukabala ba ne. A wannan ba mukabala ba ne. An zo aje mutum ne kawai, a zo a interrogating shi, a firgitar da shi, a bashi tsoro, a hana ka magana, a ce dole ka yadda ka yi abin da aka ce ka yin nan, tun da ka cewa ka san ba ka yi ba. Shi ne abin da aka zo aka yi. Yanzu Sarki Yola da alama yana so ya yi aiki da doka, law, amma sun fara masa mishi kaman ya bar batun dokan nan, ya yi musu aikin da su suke son a yi. Jama'a, ku ji fawo wannan abin ban tsoro. Wai ya bari, ya bari ya yi musu aikinsu. To bi ma'ana, in ya bari ya muku aikin kunnan, abin da za ku zo ku bayar na judgment na duka ba judgment ne da yake based on law ba, wani abu ne da yake son rai da son zuciya ne. Shi ne muna faɗi muku gaskiya, inda kuna son a yi aiki da doka, ina masawa, ina kuna kiran shi ya gaya muku ina ke cikin sha'anin magana? A kuma kuna kiran shi kuma privately kuke masa mishi privately, ina ke cikin wato sha'anin magana? A wannan na gwada kaman ba su waye ba. Na gaya muku, wannan interference ne da yake kuna shiga cikin sha'anin dokan nan. Ku bar shi ya yi aikin shi independently. To wannan alama ne karara na cewa an san inda gaske yake, an san kaman bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar da suka je suka kulle shi kurkukun nan, innocent ne, bai wani laifi ba. An masa mishi ne, aka doki ƙarfi aka da kulle shi da shi. Ƙarfi ne aka doki aka kulle Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Sarkin Yola shi da kanshi ya san kamar Sheikh Dr. Abdul Jabbar da ke zaune gaban shi nan, bawan Allah nan masoyi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai zage manzo Allah, bai yi niyyar zage manzo Allah. Ya sani kuma wallahi ya sani. Sarki Yola ya sani sarai, ya sani, ya sani, ya sani, ba wai bai sani ba ne. An masa case naka kawo gaban shi ya zauna kai, an masa ne kawai. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya meet condition na bail. Sheikh Dr. Abdul Jabbar mutumin Nigeria ne kuma na jihar Kano. Iyayen shi, kakannin shi duka Kano, matan shi da iyalan shi duka Kano, makarantan shi Kano, komin shi Kano. Ba inda zai gudu ya tafi in aka ba shi bail. An ba mutum bail, in ba da yawan ga ya zama mugunta da son a bata mutum, a wahalar da shi ba. In aka baka bail, ya manan bail na manan bail ne, za a baka bail a sa maka conditions. Haka ake yi duk duniyan da aka waye. A sa maka condition, a ce to, ka yi alkawali ka te an baka bail nan, ka koma gida, amma duk lokacin da ake bukatan ka, ka komo court, ka zo ka amsa magana. Sha'anin bail duka duka kenan jama'a, sha'anin shi duka kenan. Yadda bail yake kenan, ana alkawari ne, ka yadda duk lokacin da aka komo zama, ka zo zaman wani, in ba dai wani emergency na rashin lafiya ba wanda za a sanar da alkali kafin zaman. Ana son duk lokacin da ake bukatan ka, ka zo wannan zaman. Shi ne da main alkawali. Sa'annan bayan shi kuma ya depend me ka yi aka kama ka. To she alkali ya duba wannan abin da ka yi nan, sai ya sa maka conditions, ya sa maka condition.
Ya ce to, belin nan da za a baka nan, kar ka yi kaza harshe an kare maganan nan, kaza kuma kaka yi. Sa'an nan kuma kaka bar jihar ka ko ka te wani jihar wani ziyara ko wani wanga. A'a, in kana neman izini ka yi wannan abubuwan, ka dawo wurin alkali ya baka izini, ya duba ko ya kamata ya baka izini, sa'an nan ka tafi. Shi ne yanda ake yin shanin bail kenan. Amma in aka bukace ka komo court zama, ka te, dole ne kuma ka tafi. To duk wanda ya oppose ya ce kar a baka wannan belin ga, to ya gwada maka karara kaman ba, wato ba gaskiya cikin shanin su. Mugunta kawai ne ke cikin zuciyan. Fi kulubihim maradun nan shi kenan, shi ke cikin zuciyan. In ba haka ba, abin da na faɗi muku ga duka, duk mai hankali independent bai samu matsala da wannan abin, bai samu matsala. In ba dai wani irin wannan shakiyai su zauna kawai su ci gujiya su sha ruwa, su zo suna kare kan Facebook, suna karɓar kuɗin mutane. In ba da irin wannan ire-iren mutane ba, ba wani clean-minded person da zai samu matsala da game da wa'anga, wato yanda ake tafiya da shanin bail. Babu. Amma wasu na gan kamar ya kamata a wahalar da shi. Eh, su abin da ke sa su jin daɗi kenan. Su ga wani na wahala, su ga wani yana wahala, su ga wani na jin jiki, su ga wani na kurkuku, shi da daɗi suke ji. Su ga an ce wani bai da lafiya, yana amai, yana zufa, yana jin jiki, jin daɗi su kenan. Wannan mutane guda gudan kuma sai su zo su ce wai su ne magada annabawa. Na ce muku karya ne, karya ne, ba su son gaskiya fa. Amma nan Qibla FM muna faɗi gaskiya, mu nanata gaskiya, kai, mu nanata, mu nanata, mu nanata gaskiyan nan. Daya ne, ɗaya ne. Ana baka bail, a baka condition bail na kowane bail yana da condition. Kowane bail da aka baka yana da condition. Haka ake yi duk duniya. Duk duniya haka ake yi. A ce kar ka yi kaza. Misali, ga wani misali ɗaya nan. Wani ne da yake, misali, an kama shi, shi aka ce ya halbe wani da bindiga. Da ya halbe mai shin da bindiga, mai shi yana hospital, rai na hannun Allah. Sai aka kama wanda ya halbin, aka je aka kulle shi kurkuku. Da ya kulle shi kurkuku, ana cin kesin, sai aka zo ana neman mai shi bail. Aka zo mai shi ya meet condition da ya kamata a bashi bail, criteria ne ya meet, bai taba jump bail in the past ba, ya meet abin nan duka da ya kamata ya meet, ya meet. Sai alkali ya sayar da shi ya ce, wani, ina son ba zan baka bail, amma irin wannan wato misalin ga in alkali zai bashi bail, sai ce bindigan da kai halbi da shi ba mayar maka da shi, sa'annan kuma kaka je ka sayi wani bindiga sabo, in kana da wani bindiga daban gidanka ka komo da shi ka ba yan sanda. Kar ka riƙa bindiga, kada a gan ka riƙa bindiga, wanda ke riƙe da bindiga kada a gan kai da shi kuna tafiya tare. Sa'an nan kuma wanda ka harbin inda yake hospital wurin jinyar shi, kar ka tafi wurin nan. In ka gan shi wani wuri ne, ka bar wannan wurin, kar ka tafi wurin nan. In yana da iyayen shi, kaka kusanta da iyayensu domin kaka firgitar da su. Irin condition aka ake sa maka, amma bai hana ka bail. Doka ka gaya muku fa, ba wani shaki da zai zauna wani wuri yana yi abin da yake ga dama ba. Doka, shanin doka ke ga muke yin ga. Wannan ma da example na baku. Example wanda yake ya yi kisa kenan o. Sheikh Abdul Jabbar, wa ya kashe? Bai kashe kowa ba, bai taba yi ba, bai taba ce a ji a yi ba, bai taba ce yana da yaran da suna su tura su su je su kashe wani ba, bai taba yi ba, ba san shi da wannan ba. Kun ga bambanci nan nan. Shi yasa duk lokacin da kaga an ce za a yi maganar bail in aka hana shi, to ka sani ba doka ke yi ake aikin da shi ba. In dai doka ne, to ranar Thursday, 31st of March 2022, za a gan karara bai taba jump bail cikin rayuwar shi ba.
Bai taba ba, bai taba ba, ba taba kamun Sheikh Abdul Jabbar an jan kulle shi wani kurkuku an ce wa an ba shi bail ya gudu ba. Yasa one, in ka taba yin wannan abin, ana hana ka bail. Bai taba yi ba, bai taba commit violent crime cikin rayuwar shi ba, bai taba ba, ba ex convict ba ne, ba criminal ba, taba convicting shi with any crime ba cikin rayuwar shi. Clean record, recordin shi clean. To ga su wanda ake ba su bail, wanda suke court da ake ba su bail, su nan kaje ka duba, oh, ya taba mare wata tsohuwa, ya taba tura yaran shi wasu je su kashe wani, ya taba wato kaza. Su duka ana ba su bail, suna na suna gida, suna so court su zo da yali ranar court sai ka su tafi. To cikin wannan crimes duka Sheikh Abdul Jabbar bai taba yi ba. Nan mutum ka yi amfani da kwakwalwanka ka gane karara, gashi nan, gashi nan a bayyane, Sheikh Abdul Jabbar victim ne, da kuma cikin ikon Allah ya ci nasara. Muna hope wato ranar Thursday the 31st of March 2022, in aka tafi wannan zaman nan, alkali Sarki Yola, mun gama shi da Allah, kar ya bi da wani pressure, son zuciyan wasu, ya yi rashin adalci to Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Muna fata ya saya firm, ya yi gaskiya, ya ba shi bail. In akwai wani condition da yake ya kamata ya set mishi kan bail nan kuma ne ya making shi clear. Ya so Sheikh Abdul Jabbar kuma shi kuma ya abide by wannan conditions nan, domin in judge baka condition, dole ne kai kuma ka abide by wannan conditions nan har ran da za kare cin maganan nan. Shine yanda shanin law yake. Muna fata kuma a yi wannan adalcin nan. Ba su da choice. Fuad Umar iya sallama sai su firgita. Abinda za su ke firgita, sun san kaman zan zo faɗi gaskiya ne, kuma ba su hana ni faɗin gaskiyan nan. Ba ka ka hana Fuad Umar ya faɗi gaskiya, ya faɗi maka gaskiya komin dacin gaskiyan nan. Shi muka zo muka yi nan, kuma mun sake dawowa mu zo mu ci gaba da wannan tattaunawan. Ga website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site ku access resources mu. Ba da jimawa ba za mu dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until then, hey, ajiya wanda suke guduwa suke firgitan nan, ki ba su magani su sha, eh, su sha, domin ba kan da za su yi. Wai ajiya, ajiya ba ni maganin sha. Fuad Umar ya sallama, ai ya sallama, ajiya ba ni maganin sha. Eh, ajiya ta ce wani lokacin shan maganin ka bai kai ba. Wai ajiya ya zai yi? Ya dai sallaman nan zai zo tattaba gaskiyan ki ne faɗi. Ba ni magani. Eh, to ka bari haka nan, ka stay clean, fair minded and just. In Fuad Umar ya sallama, shi ka gan kana murmushi, kana feel good. Until then, ku stay blessed from Kibla FM. Na ce muku salam.